Wallahu indahu husnul thawab, Allah na gare shi kyaukyawan lada. Yambagi ya kamata a na bi hadu da gairi ha kula da ita ba wani abu.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Wanda zala aya ta sauka da ma kana musulmuna lokacin da musulmi suke cewa a adaqullahu fi ma nara, maƙiyan Allah cikin abin da muke gani min alkhairi na dukiya, wa nahnu fil zuhur, mu muna cikin wahala kuma muna sallah. Allah ya ce la yaghurannaka, kar ya ruɗe ka, taqallubul ladina kafaru, kai kawan kafurawa, fil bilad, cikin garura da kasuwa, wal kasabi da tsorori. Ya Allah ya ce mata'un qalilun, abin duniya abu ne kaɗan, ya tabbata gona bihi yasira, za su ji daɗin shi kaɗan fi duniya a duniya, waya fana ya ƙare, sun mama awahum, kuma makomarsa jahannama, wata wa bisal mihad, shin muna ta yi muni.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Allah ya ce lakin da ladina taqaw rabbahum, amma wanda suka tsoron Allah, lahum jannatun tajri min tahtiha, suna da aljanna tana gudana daga ƙarƙashin ta al-anhar, koramai. Khalidina, suna abin kaddarawa da wama fiya cikin aljanna nuzulan. Wannan shine abin da ake tanada musu farkon masauki. Kai Allah ya ce inda Allah, gurin Allah, wa ma inda Allah, abin da ke gurin Allah, khairun shine ne lil abrari, ga kubatattun bayan ya yi komai min mata'i duniya, daga kayan duniya.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle daga malaman littattafan Yahudu, laman yu'minu billahi, akwai masu imani da Allah su ma kaman Abdullahi bin Salam wa ashabuhu, da abokan shi da Najashi sarkin Habasha, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka sauko muku na Alqur'ani, wa ma unzila ilayhim, sun yi imani da abin da aka sauko musu na Taura da Injila, khashi'ina, suna masu kankantar da kai da ladabi, lillahi, ga Allah, la yashtaruna bi ayati llahi, ba su fansas da alƙawarin Allah na cikin Attaura da Injila na siffar Annabi Muhammad kamar da kuɗi kaɗan. Ulaika, waɗannan, lahum ajruhum, suna da ladar su ta aiki gurin Allah, inda rabbihim, gurin ubangijin. Inna la sari'ul hisab, Allah mai gaggawar lissafi, yuhasibul khalqa, Allah zai hisabi ga halitta, bi kadarin nasifin naharin, gwargwadon rabin wuni, min ayyami duniya, daga wunin duniya.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya allazina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, isbiru, ku yi haƙuri, ala da'a, ga sabon Allah, wal masa'ib, ku yi haƙuri bisa masiba, wa anil ma'asi, ku yi haƙuri ku bar sabo, wa sabiru, ku ɗauki jimuri da ku da kafurai, fala yakunu ashaddu sabran minkum, kasu zaman to sun yi ku jumrewa. Allah ya ce wa rabitu, ku yi dako bisa yaƙi, ku yi jira, wa taqullaha, ku ji tsoron Allah cikin dukkan hali, la'allakum, haqiqa ku tuflihuna, ku rabota, bil jannati, da aljanna.
سورة النساء مدنية وهي 175 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ko mutanen Makka, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron hukumar Allah, bi an tudi'uhu, ku bi Allah. Allah zai khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah da ya halice ku daga rai ɗaya shine Adam. Wa khalaqa minha, ya halitta daga ita, zawjaha, matarsa Hawwa'a, wa bassa, ya daidaita, minhuma, daga Adam da Hawwa'a, rijalan, mazaje, kasiran, masu yawa, wa nisa'a, da mata. Wa taqullaha allazi, ku ji tsoron Allah wanda tasa'aluna bihi, kuke tambayar junan ku da girman Allah, fi ma bainakum, tsakanin ku da juna, ai su yaqulu ba'dukum li ba'dan, lokacin da shashen ku suke cewa shashe, as'aluka billah, na tambaye ka dan Allah, wa anta laka billah, na mamakiya da Allah. Allah ya ce wal arham, ku ji tsoron ma'aifa, an ta kada uwa kar ku yanke zumunci. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana, ya kasance bima ta'maluna, da abin da kuke, alaikum, gare ku, raqiba ne.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ولا تأكلوا أموالهم إلى
Allah ne mai kiwon ayyukan ku, fa yujazikum biha, za ya sakauta muku. Lam yazal, Allah bai gushe ba, muttasifan abubuwan safa bi zalika da wannan. Wanda zala fi yatimin, ya ta sauka cikin wani maraya, dole min wali da lama min wali ma lahu, ya nema wanda aka bai dukiyar marayan ya bai marayan dukiyar shi, fa mana ahu, ya hana maraya. Allah ya ce wa atul yatama, ku baiwa marayu kanana wanda ba su da uba, amwalahum, dukiyarsu, idza balagu, in sun balaga sun yi hankali. Wala ta tabaddalu kabisa, kar ku masanya haramun bid da halali, ku ɗauki wannan ku sa wannan. Wala takulu amwalahum, kar ku ci dukiyar marayu, ila amwalikum, ku haɗa zuwa taku, innahu, shi cin dukiyar maraya, kana huban, ya zamanto zunubi ne kabira mai.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Allahu Akbar.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Wannan aya ta sauka ga wanda suke tare da mata, matan nan kuma ba su adalci tsakankanin su saboda sun rena su don suna da maraici. Allah ya ce wa in kiftum, in kun ji tsoro, Allah ta kusa ba za ku yi adalci ba fil yatama, ga marayun mata, fataharrajtum min amrihim, kuka kuɓuta daga al'amarin su, fa khafu aidan, Allah suka ji tsoro, Allah ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku yi adalci ba tsakankanin mata, idan nakahtumuhunna, in kun arme su. Allah ya ce fankihu ma taba lakum, ku armi abin da ya daɗaɗa muku, minan nisa'i, daga mata masana biyu, wa sulasa ko uku, wa ruba'a ko huɗu. Allah ya ce fa in kiftum, an kun ji tsoro, Allah ta'dilu, ba za ku yi adalci ba in kun yi mace biyu. Allah ya ce fa wahidatan, ku yi mace ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da hannunku ya mallaka na kuyangi, dan su ba su da wani haƙƙi ga matan arme. Allah ya ce zalika, wannan arman matan huɗu kaɗai, ko kuma ma arman mace guda a dangana, ko kuma mutum ya armi baiwa ya ƙyale, adana shi ya kusa, Allah ta'ulu, dan kar ku yi zalunci. Wa atun nisa'a, ku baiwa mata saduqatihinna, sadakin su nihila, kyauta kan a ɗarma arme a ba da sadakin a bayani. Fa in tibna lakum an shay'in, in sun daɗaɗa muku wani abu, minhu, daga dukiyar sadaki, nafsan gare, Allah ya ce fakuluhu, ku ci, hani'an, tsarkakakka, mari'a, mai daɗin haɗiya, mahmudun.
Allahu Akbar.
Ni na gaba ya ba. Ai ya hi biyu mara, ya hi mai biyu ba shi adalci. Eh mana.
ولا تؤتوا
Na ce ya hi biyu ba adalci. Ɗaya ta hi biyu ba adalci. Eh mana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allahu Akbar.
Allah ya ce wala tutu sufaha'a, kar ku baiwa wawaye, almubazzarina, masu almubazzaranci daga maza, wan nisa'i, da mata, was sibyani, da yara. Kar ku ba su amwalahum, dukiyarsu, allati fi aydikum, wanda suke hannunku, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wanda Allah ya sa ku ne masu tsayuwa da kula da dukiya. Kar ku baiwa wawaye dukiya su bata. Warzuquhum fiha, Allah ya ce ku ba su abinci a cikin dukiya gwargwado, wa kasuhum, ku tuwatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗa mai kyau cewa za ku ba su lokacin da hankalinsu ya kai.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Allah ya ce wabtalul yatama, Allah ya ce ku jarraba marayu kafin su balaga cikin addini, wa tasarrufihim, da sana'a cikin hali. A baiwa maraya wani abu na dukiya ya je kasuwa a ce ya sayo wani abu ya saida a gani. Hatta idza balagun nikaha, lokacin da su sun isa arme, saru ahlan lahu bil ihtilam, suka zamanto sun dace da arme da yin mafarki ko kuma shekaru, shine shekara 15 gurin Imam Shafi'i. Fa in anastum minhum rushdan, idan da kuka ba su dukiya ko addini kun ga shirye tare da su, Allah ya ce fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ba su dukiyoyinsu, wala takuluha, kar ku cinye dukiyar marayu.
Israfan, dan ɓanna, wa bidaran, kuna gaugawa. An yakbaru, kar su girma su ce a ba su. Wa man kana ganiyan, wanda ya zamanto mai wadata ne, falyasta'fif, ya kame kar ya ci dukiyar maraya. Wa man kana fakiran, wanda ya zamanto mabukaci, falyakul, sai ya ci, bil ma'ruf, da kyautatawa, gwargwadon ladan shi ta aiki. Fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum, Allah ya ce in kun baiwa marayu dukiyarsu da aka ba ku wakilci, fa ashhidu alaihim, ku sa shaidu, na baiwa na kaza rana kaza, ga wanda aka bai, ga wanda suka shaida. Wa kafa billahi, ya isa ga Allah, hasiba, mai kididdiga ga ayyukan bayi, wa muhasaba, wanda musu lissafi.
Allahu akbar.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Wa nazala, aya ta sauka raddan, dan a maida lima kana alaihi jahiliya, ga abin da mutanen da suke kai, min adamu tawrisin nisa'i, ba sa bai mata gado, kuma wasu ba su ba su gadon gona, wasu gar ba a bai yara ƙanana gadon gona. Allah ya ce lirrijali, na ga maza ƙanana, wal aqraba, da makusata, nasibun, rabon dukiya, mimma tarakal walidani, ga abin da uwa da uba suka bari, a bai maza a bai mata. Wal aqrabuna, a ba su abin da makusata suka bari, yayu da kanne da dangi. Lin nisa'i nasibun, mata ma da rabansu, mimma tarakal walidani, daga abin da ma'aifa suka bari, wal aqrabuna, da makusata, mimma qalla minhu, daga abin da yayi karamci daga dukiya, au kasura, ko yayi yawa, nasiban, rabo, mafaruda, abin yankowa, a bai kowa nashi abin da Allah ya faɗi.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wa idza hadara al-qismata, in sun zo gurin rabon gado, ulul qurba, masu kusaci da wanda ba sa gado. Allah ya ce wal yatama, in marayu sun zo rabon gado, wal masakin, da miskinai su gurin inda za a raba gado, farzuquhum, ku ba su wani abu, minhu, daga dukiya, qabla al-qismata, kan a fara rabon. Wa qulu, ku waɗe musu, ko alwallai, lahum, ga wannan wanda ba su da gado, in an ba su, ku waɗe musu qaulan ma'rufa, faɗa kyaukyawa, bi an ta'tazuru ilaihim, ku ba su hamzari, annakum la tamliku lahu, ba kuke da ita ba, wa innahu lisigar, dukiyar yara ce. Wa hadha qila innahu mansukun wa qila la, walakin tahawana nasu fi tarki, ya ce mutane ne suka wulakantar da barin wannan. Wa alaihi fa huwa nudubun, in an zo da haka, yin haka mustahabi ne. Wa an Ibn Abbasin, an amso ga dan Abbas ya ce wajibin, wajibi ne, wanda ba su da gado a ba su wani abu kaɗan kafin a raba.
فلينظر اليتامى رعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku, su ji tsoro wanda sun da wasu ne suka bari, min khalfihim, bayan mutuwar su, zuriyatan, ya'ya, ri'afan, raunana, ya ce khafu alaihim, suna tsoron tozartar ɗiyansu da tozartar dukiyarsu. Allah ya ce falyattaqullaha, to su ma su ji tsoron Allah daga al'amarin marayu, wal yatu ilaihim, su zo da su, ma yuhibbuna an yaf'ala bi zurriyatihim, abin da suke so a wa ɗiyansu, min ba'dihim, bayan sun mutu. Wal yaqulu qawlan, su faɗi faɗa sadida, mai dacewa, bi an ya'muruhu an yatasaddaqa biduni sulusi, ya ce ai horon su ko za a yi sadaka kar ta kai ga sulusi, waye da qurbaki, a bar saura li warasatihi, ga masu gado, wala ya tarku aliya, kar mutane su lalata dukiya su bar ɗiyansu talakawa. Innal ladina yakuluna amwalal yatama zulma, Allah ya ce masu cin dukiyar marayu da zalunci ba tare da haƙƙi ba, inna ma yakuluna, abin da suke ci, fi butunihim, cikin cikunan su, naran, wuta, wa sayaslawna sa'ira, a sannu kuma za su shiga wuta in kiyama ta.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كان واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Ya isa mana.
Allahu Akbar.
Allah ya ce yusikumullahu, Allah na muku wasiya, fi auladikum, cikin ƴaƴanku, bima yuzkaru, da abin da ake ambato. Allah ya ce lizzakari, na ga ɗa namiji, mislu hazzil unsayni, gwargwadon rabon mata biyu za a bai namiji in za a raba gado. Fa in kunna nisa'an, in sun zamanto duka mata ne, fawqa sanatayni, sun yi mutum biyu, falahunna sulusa ma taraka, a kasa dukiya a ba su kishi biyu daga abin da ubansu ya bari ko uwarsu.
Allah yana cewa in kanat wahidatan, in kwa ɗiya ɗaya lacce aka mutu aka bari, falaha nisf, a ba ta rabin dukiyar ubanta ko uwarta. Wa li abawaihi, na ga uwa da uba, li kulli wahidin minhuma, daga kowane ɗaya daga cikin su in ɗansu ya mutu, as-sudusu, a kasa dukiya shidda, a bai uwa ɗaya, a bai uba ɗaya. Mimma taraka, daga abin da ɗansu ya mutu ya bari, in kana lahu waladun, amma wannan rabon in ɗan nasu iya da ɗa ko ɗan ɗa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Allah ya ce fa in lam yakul lahu waladun, in ɗan nasu ya mutu ba shi da ɗa ba shi da ɗan ɗa, wa warisahu abawahu, sai uwa da uba suka gaji ɗansu, fali ummihi sudusu, a kasa uku a bai uwa ɗaya, uba ya ɗauki shi.
فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Allah ya ce fa in kana lahu ikwatan, in ya zamanto wannan da ya mutu iya da ƴan uwa guda biyu ko sun yi biyu, maza ko mata. Allah ya ce tunda da ƴan uwa ga mamacin, fali ummihi sudusu, a kasa dukiya shidda a baiwa uwa kishi guda, wal baqi, kishin biyar kuma lil abi, a bai uba. La shay'a lil ikwati, ƴan uwa ba sa gado, lil ikwati, dan ban ƴan uwa ba su gado tare da uba. Min ba'd wasiyatin, bayan wasiya, yusi biha, da ya wasita da ita, aw dainin, ko bashi dai. To.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce aba'ukum, uwayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna, ba kwa sani, ayyuhum aqrabu lakum naf'an, wannan su ne mafi kusacin amfani daga ku a duniya ko lahira. Fa zan anna ibnahu anfa, wani yana ganin ɗan shi yayi lahu gare shi, bai di dinin mirasa, sai ya bashi gado. Fa yakunu al-abu anfa, kuma sai kaga wani lokaci uban yayi, wani akas, wani lokaci kuma ɗan yayi. Innamal alimu bi zalika Allah, wanda ya san hiyayi a cikin tsakanin uba da ɗa shine Allah. Fa farada lakum al-miras, saboda haka Allah ya raba gadon da kanshi. Wannan farillatan rabo ne min Allah, daga Allah. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance alima, masani, bi khalqi, da halitta, hakima, mai hukunci, fi ma dabbarahu lahum, cikin abin da Allah ke tafiya da shi ga su. Lam yazal muttasifan bi zalika, Allah bai gushe ba abin wasafawa ne da wannan.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Allah ya ce wa lakum nisfu, kuna da rabi, ma taraka azwajukum, abin da matanku na arme suka mutu suka bari na dukiya, rabi a bai miji. Amma in lam yakul lahunna waladun, in matan ba su da ɗa da ku, ba su da ɗa da wani, ba su da ɗan ɗa. Fa in kana lahunna waladun, in matan ku sun mutu suna da ɗa tare da ku ko da wani, falakum rubu'u, a kasa dukiya huɗu a bai miji ɗaya. Mimma tarakana, daga abin da mata suka bari, kuma a rabawa ɗiyanta sauran. Min ba'di wasiyatin, bayan wasiya, yusina biha, da suka wasita da ita, aw dainin, ko bashi.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Allah ya ce wa lahunna rubu'u, matan ku na arme suna da rabin dukiyar ku, mimma tarakatum, daga abin da kuka mutu kuka bari, in lam yakun lakum walad, idan ba ku da ɗa ko ɗan ɗa tare da su ko da wata. Falahunna sumunu.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Allah ya ce fa in kana lakum waladun falahunna sumunu, idan kun mutu kun bar ɗa namiji ko ɗan ɗanku, mimma tarakantum, da abin da kuka bari, falahunna sumunu, mata a kasa dukiyar ku takwas a ba su ɗaya, su raba su biyu ko su uku ko su huɗu. Wannan wasiyatun wasiya ce tusuna biha, da ake wasita muku da ita, aw dainin, ko bashi. Allah ya ce wa waladul ibni fi zalika kal walad, ɗan ɗa ma a cikin wannan kamar ɗa yake, ijma'an, an yi ittifaki. Wa in kana rajulun yurasu kalalata la imra'atun. Wa in kana rajulun yurasu kalalata, in mutum ne ake gado inda babu uba babu ɗa. Aw imra'atun, ko mace da ake gadon ta kalala, ba ta ɗa ba ta da uba. Walahu, na ga wanda ake gado, akun, ɗan uwa, aw ukutun, ko ƴar uwa daga wajen uwa. Allah ya ce fali kulli wahidin minhuma, kowanne ɗaya daga cikin su, as-sudusu, a ba shi dukiya a kasa shidda, a bai ɗan uwa na wajen uwa, namiji ne ko mace, in dai shi kaɗai ne. Fa in kanu akasara min zalika, in yan uwa na wajen uwa sun zamanto sun yi mutum guda, Allah ya ce fa hum shuraka fi sulusi, a kasa dukiya uku a ba su ɗaya su yan uwa na wajen uwa, sauran kuma sai a bai yan uwa shaƙiƙai, in babu a bai da yabai.
Aure nan ko ba shi gairu mudar ba tare da cutarwa. Wasiyatan wannan wasiya ce min Allah daga Allah, wallahu alimun, Allah masani ne, halimun mai jinkirin hukuma da wannan
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
To ka gani, Allah ya ce tilka wannan hukunce hukunce abin an bato na al'amarin marayu da abin da ke bayan shi na gado hududullahi iyakoki ne na Allah allati hadda hali ibadihi wanda Allah ya iyakance wa bayi ya amalu bi hadan su yi aiki wala ya akadu hakan su ƙetare su ɗau maganar wanda bai ya iya kera musu ko daidai da ido. Wa mai yadi Allah wa rasulahu wanda yake bin Allah ya bi manzon Allah ya dukhilu jannatin Allah ke shigar da shi aljanna ta jari tana gudana min ta haka ƙarƙashin ta rana har koramai khalidina suna abin kaddarawa da wama fiya cikin ta wa zalikal fawzul azim wannan ne rabo mai girma.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wanda ke saba wa Allah ya saba wa manzon Allah wa ya ta'adda hududahu ya ƙetare iyakokin Allah ya zikirhu Allah na shigar da shi naran wuta karirin yana mai dawama fiya cikin taulahu azabun muhin iya da azaba ma'abuciyar wulakanci.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Ya wadata. Allah ya ce wala tiyatina fahishata wanda suke aikata zina min nisa'ikum daga matan ku na musulmi fastashidu alaihinna arba'atan minkum ku sanya shaidu akan wannan zinar tasu mutum huɗu daga cikin maza na musulmi.
فإن شهدوا أمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah ya ce fa in shahidu idan mutum hudun sun yi shaida sun ga zina da idansu fa amsiku hunna ku riƙe mazinatan fil buyut cikin gidajen kar ku gabar su garwe da jama'a hatta ya tawaffa hunna al-mautu har mala'ika ya zo amsar ransu aw da Allahu lahunna sabila ko Allah ya sanya hanyar da za a aikata da su ya zuwa wuta ko abin da aka yi horo da aikata. Wannan farkon musulunci ne. Sannan aka sanya hanya cewa wanda bai yi ba arme in yayi zina bulala 100, mai zina in yayi arme a jehe shi da dutse har ya mutu. Sai annabi ya ce hanya ta zo ku hutu a yayi.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wa zani ya tiya ne a wanda suke zawa da alfasha kamar zina ko luwaɗi daga cikin maza ko mata minkum daga cikin ku muminai. Allah ya ce fa azuhu ma ku cuta musu bisabbi da zagi wa darbu da bugu bin ni'ali da takalma. Fa in ta ba Allah ya ce in masu zina sun tuba wa aslaha sun inganta aiki fa aruru anhu ma ku kauda kai ku bar su. Inna Allah ku tabbata Allah kana tawaban ya zama mai amsa tuba da kima mai.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce innama tawbatu ala Allah tubar da Allah ya ce za ya karɓa lillazina ya'maluna su'a ta wanda suke aikata aikin sako bi jahala ba su sani ba sun mai tubo da min qariban kuma suka tuba tun a kusa kabla an ya gargaro tun zan zo za ya tun mutuwa bai zo musu ba. Fa ulaika wannan masu tuba ba mutuwa ta zo ba ya tubu Allahu alaihim Allah karɓar tubar su yake wa kana Allahu aliman Allah ya kasance masa ne hakima mai hukunci.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce wa laysa tawbatu tuba batta tabbata lillazina ya'maluna sayyi'ati ga wanda suke mugun aiki hatta idza harara ahadahum al-maut sai mutuwa ta zo wa ɗayan su wa aka zafi nazari ya fara hutar rai kala sai ya faɗi lokacin da ya ga abin da yake ciki za ya mutu ya ce ni tubutu la ne yanzu na tuba fala in fa'u zalika wannan bai amfani fala yuqbalu minhu ba a karɓa walal ladina yamutuna ba a amsar tubar wanda suke mutuwa wahum kuffarun suna kahurai in sun tuba a lahira lokacin da suka gani ga azaba la tuqbalu minhu tubar su ba a karɓa. Ulaika waɗannan a ta da na lahum azaba ne dai ma man tana da masa azaba ne radadi.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la yahillu lakum, bai halatta gare ku, an tarisun nisa'a, ku gaje matan dangi, karhan, tilas. An gane? Ala zalika, bisa wannan, kanu sun zaman to fil jahiliya, kafin musulunci ya zo, ya rasuna nisa'a qarba'ihim, mutane sai su gaje dangin matan yayu ko kannai. Fa in sha'u, in sun so, tazawwajuhunna, su arma, fala sadaka, ba su ba da sadaki, aw zawwajuha wa akazu ma sadaqa, ko su armawa wani sami shi sadakin, aw arruha, ko su hana wannan mata arme, hatta ta fita bi ma warasatu, sai ta nemi fansa da dukiyar da ta gada gurin dan uwansu, kuma su bar ta ta yi arme, aw ta mutu, ko ta mutu, fa yarsuha, ko sai su gaji dukiyar. Wani an zalika, Allah ya ce an hana wannan. Wala tu'luluhunna, kar ku hana su arme, an nikahi, su arme idan ku ba ku buƙatar arman su, li tazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tafi da shashan abin da kuka baiwa matan yan uwanku na gado ko kuma sadaki, illa an yati nabi fahishatin mubayyana, sai in matan sun zo da alfasha a hili. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da matan dangi da kyautatawa, ku bar su su yi arme in ba kwa so, in kuna son ku arme su. Bayan karihtumuhunna, in ku ba kwa son su, fasbiru, ku ɗau haƙuri, fa asa, ya kusata, an takrahu shay'an, da kuka ki wani abu, wa yaj'alu Allahu fihi khairan kasiran, Allah ya sa a cikin shi alheri.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin, ku masu arme in kuna so ku masanya mace, makana zaujin, wurin wata macen. Allah ya ce wa ataytumu ihdahunna qintaran, wannan wadda kuka arma ta fara kun ba ta sadaki dukiya, fala ta'khudhu minhu shay'an, to kar ku amshi komai na dukiyarta tunda kun sake ta. A ta ku zo nahu, Allah ya ce ta kaka za ku karɓi dukiyarta buhtanan, dan zalunci, wa isman mubina, da zunubi mai wanda yake mabayani. Wa kaifa ta'khudunahu, ta kaka kuke amsar dukiyar mata, wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali kun yi kwanan arme, wa akhadha minkum mithaqan, sun riƙa muku alƙawari galiza kakkaura, huwa ma amara Allah bihi, shine abin da Allah ya yi horo, min imsakihinna, na a riƙe matan, bi ma'rufin, da kyautatawa, aw tasrihihinna bi ihsanin, ko a sake su da kyautatawa.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce wala tankihu, kar ku armi, ma nakaha aba'ukum, armin da uwayenku suka arma, minan nisa'i, daga mata, illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce kun aikata wannan kafin Qur'ani ya ce haram. Fa innahu ma'fuun anhu, wannan abin rangwamtawa ne kan aya ta zo. Innahu, shi arman matar uba, kana fahishatan, ya zamanto muni, wa maqta, sababi ne ga hukuma, wa sa'a sabila, kuma mummunan hanya.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخت وبنات الأخت.
Allah ya ce, yawa, kar ka yi kaɗan kaɗan. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya ce an haramta muku arman uwayenku. Washtamalatil jaddat. A nan an ce uwa, haɗa har kaka, min qibalil abi aw um. Har kaka ta wajen uwa da ta wajen uba haram ne. Wa banatukum, an haramta muku arman ƴaƴanku, wastamalatil banatil aulad wa in safalna. Yace in an ce ba a arman ɗiya, har ɗiya ɗa da ɗiya ɗiya ko da tan zama jika jika. Wa akhawatukum, kar ku armi ƴan uwanku na wajen uba ko wajen uwa. Wa ammatukum, kar ku armi yar uba ko kanwar uba. Wa khalatukum, kar ku armi yar uwa ko kanwar uwa. Wa banatul akhi, baka arman ɗiyar ɗan uwanka shaƙiƙi ko li abi ko li ummi. Wa banatul ukhti, ba a arman ɗiyar ƴar uwa, babba ce ko karama.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Allah ya ce wa ummahatikum allati arda'anakum, kar ku armi matan da suka ba ku nono. Duk matar da ka sha nonon ta kan ka zama ka cika shekara 2, wannan ta zama uwa, ba a armanta. Wa akhawatukum min arda'a, da ƴan uwanku na baikon nono. In ka sha nonon mace, su su huɗu ne a gurin miji, kowace tana ba da nono, to wannan matar uwarka ce, kuma kishiyoyinta uwayenka ne. Iyan matan wannan kishiyar wadda ka sha nono su ma ƙannanka ne. Allah, kun gane ko? Shine Allah ya ce wa akhawatukum min arda'a, da ƴan uwanku na baikon nono, ba sai diyarta ba, kai har diyar kishiyarta. In dai a lokacin da ka sha nonon Tana arma da mijin da ya zama to ya aihi wannan ɗiya, duk ɗiyan shi ɗan uwanka.
Allahu Akbar.
وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce wa ummahatu nisa'ikum, an haramta muku arman surukanku, wadda ta aihi matarka uwarka ce baka armanta. Wa raba'ibukum, da ɗiyan matanku, allati fi hujurikum, wanda suke ɗakunan ku, ɗiyar matarka ta wani namiji ba kai ba, ita ma ɗiyarka ce. Min nisa'ikum allati dakaltum bihinna, amma daga matanku wanda kuka shiga ɗaki da uwayen, to ɗiyarsu ma ta zama harama. Fa in lam takunu dakaltum bihinna, idan ba ku shiga ba ɗaki da uwan amma an ɗarma arme, fala junaha alaikum, ba laihi ka saki ɗiyar uwar ka armi ɗiyar. Yau ka taɓa ba uwar. Da wannan ɗiyar ka ce, to ai ban sani ba.
Allahu Akbar.
To na ka ce.
Allahu Akbar.
Saboda me ka ce ita nake so. Yawwa. Allah ya ce, ka ce dan me ka ce Allah ya ce fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ai sai an tambaye ni, aya ce nake karanta. Fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum. Idan ba ku taɓa ba uwar ba ku da laifi ku armi ɗiyar. Fi nikahi banatihinna idza faraqtumuhunna, amma sai kun saki uwar. Kun gane ko? Amma da ɗiyar ce aka ɗarma muku arme, kuma sai kaga uwar ta yi kyau, ba ka armi ba uwar kuma. Wannan ita kuma shari'a ta hana. Da an ɗarma arme da ɗiya uwa ta haramta. Amma dan an ɗarma arme da uwa in ba a taɓa ba kuma sai a arme ɗiya. Kun gane ko?
Allah saka.
Yawa to ka Allah ya ce wa halailu da matan abna'ikum ƴaƴanku, allazina min aslabikum, iya ma ɗiyanku na tsatso, matar ɗanka haram ce ba a armanta. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, kar ku haɗa tsakanin ya da ƙanwa, ko sun zamanto uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma ma sun sha nono ɗaya, ba a haɗa su zama kishiya da kishiya. Illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce a jahiliya na arman da ake kan shari'a ta hana. Inna Allaha kana gafuran, Allah ya zamanto mai gafara ga abin da ya wuce daga kukan ya hana, rahima mai jin kai bikum da ku bi zalika cikin wannan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In an rabu da wannan ta ƙare idda kuma a arma waccan, ta wannan shari'a ta yi.
Allahu Akbar.
A yau kuma wannan sai a tambaye ni, shari'a ce nake wani ga abin da aka yi.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Allahu akbar. Allah ya ce wa hurmat alaikum al-muhsanatu. Allah ya ce an haramta muku armammun mata minan nisa'i, daga mata na mutane, kar ka armi matar wancan bai saki ba. An tankihuhunna, kar ku armi matan mutane qabla mufaraqati azwajihinna, kan su rabu da mazan su su kare idda. Hara'irun kunna muslimatin amla, musulmi ya'ya suka kasance ko kuma a'a. Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku ya mallaka na kuyangi da ribata. Wannan kun samu ku amfana da su ko da ma suna gurin yaƙi ko da suna da maza. Wannan kitabun lahi farari ne na Allah alaikum a gare ku. Wa ahalla lakum, Allah ya halatta muku ma wara zalikum, abin da ke bayan wannan abin da ya ce haram, in ba su ba ne duk sai ku arma. An tabbata ku nemi arme bi amwalikum, ku ba da dukiya, muhsinina, kuna masu neman arme, gaira musafihina, ba dan zina ba. Fa mastamta'atum bihi, abin da kuka ji daɗi da shi da arman, minhunna, daga mata, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su sadakin su, allati farratum lahunna, wanda kuka yanka. Wannan farira yankawa ce. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma tararaitum, cikin abin da kuka yi yardaddeniya da ku da mata, bihi, da shi, Min ba'dil farida, bayan sadaki kace na rage ma, ko kuma kai da aka kwana arme kace na kara ma. Inna Allaha kana aliman, Allah ya zamanto masani da halitta, hakiman mai inganci.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, wanda bai iyawa cikin ku ya samu dukiya. An yanki hal musana ce da zai armi ƴaƴaye iya kamammu katangaggu. Almu'minatu masu imani. Fabi ma malakat aymanukum, to sai ku armi bayan ku wanda bai shi dukiyar da zai armi iyaye armi baiwa. Mimma min fatayatikum almu'minat, daga iyanku masu imani. Wallahu a'lamu, Allah ne masani bi imanikum da imanin ku, fa katafu bi zahirihi, ko wadatu da abin da yake waje. In dai mutum yana sallah kawai ayi armi. Wa qad sara'ira ilayhi, abin da ya koyi ku a barwa Allah. Fa innahu al-alimu bi tafsiliha, Allah ne masani da rabewar al'amari. Wa ruba amatin, da yawa ma ku yanga ta barar hurra ta yi wata diyar. Wa hadha tasisu bi nikahil ima. Allah ya ce ba'arukum shashan ku min ba'arin, daga shashe da ku da su duk ɗaya ne. Allah yana cewa fankihuhunna, ku armi mata bi iznin ahlihin, da izinin alwallai. Mutum da shi da mace ba su arme ba ta sadaki ya ce mata ta, a'a, sai an nemi alwalai. Wa atuhunna ujurahunna, ku bai mata sadaki bil ma'ruf da kyautatawa, min gairi madalin wala na kasan, kal ayi ta wurin bashi kal a rage. Musanatin kamammu, gaira musafihatin, wanda ba sa zina, wala mata ki zati a kadanin, ba na macen da take da aboki ba namiji suna raɗa da ita da shi. Bai za husina, Allah ya ce idan mata sun yi arme bai na ta bi fahishatin, in sun yi zina, an gane ko? In mata suka zamanto bayi, bai na ta ne fahishatin kuma sai suka yi zina, fa alaihin nisfu ma alal muhsanati, na kan mata bayi in sun yi zina rabin abin da ke iya mata in sun yi zina. Min da azaba, daga azaba ita ce bulala 50. An gane ko? Idan baiwa ta yi zina bulala 50 ake mata. In kuma iya ce ta yi zina a mata bulala 100, in budurwa ce, in kuma bazawara ce a je ta da dukiyar ta.
ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce zalika nikahul mamlukati inda adami dauli, wannan halitta muku da aka yi ku armu baiwa in ba ku dukiyar arman ƴaƴa, liman kashiyal anata, ta wanda ya yi tsoron kar ya yi zina ne, minkum daga cikin ku. Allah ya ce wa an tasbiru, ku ɗau haƙuri kar ku armu baiwa, khairul lakum, yahi alheri, liya la asiru wani da raqiqan, dan ka dan ku ya koma bawa. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara, rahimun mai.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Allah ya ce yuridu Allah, Allah yana nihi li yubayyana lakum, dai ya bayyana muku shari'o'in addinin ku, ya hadiyakum, ya shirya da ku sunan allazina min qablikum, hanyoyin wanda ke gabanin ku na annabawa cikin halittawa da haramtawa. Fatattabi'uhum, ku bi bayan su, wa yatubu alaikum, Allah yana karɓar tubar ku dan kun bar sabo allati kuntum alaiha. Allahu alimun, Allah masani da ku, hakima mai inganci bima dabbara bihi, cikin abin da yake.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu, Allah yuridu yana nihi an yatuba alaikum, ya karɓi tubar ku, saboda haka ya halitta muku arme kuma ya nuna muku wanda za ku arma da wanda ba a arme. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, suna nihi wanda suke biye sha'awa na Yahudawa da Nasaru da Majusawa da masu zina, an tamilu, ku karkace ku ki arme, mailan karkata azima mai girma, to azabu a muku azaba an da hake dan kun bar gaskiya, bintika bi ma hurrima, da hawan abin da aka hana alaikum gare ku, fa takunu mislam, ku zamanto daidai da ku da su cikin wuta.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yace yuridu Allah, Allah ne yake an yukaffifa ankum, ya muku rangwame, wa khuliqal insanu, saboda haka aka halicci mutum da ifa mai ramni, la yasbiru an nisa'i, bai haƙuri ya bar mata da sha'awa. Saboda haka Allah ya ce na halicce ka da ramni dan in maka gafara kai dan adam.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la takulu amwalakum, kar ku ci dukiyarku, bainakum, tsakankaninku, bil batili, da haramun, kamar shari'a, kamar riba, kamar kasabi, kar ku ƙwace dukiyar kowa. Illa an takuna tijaratun, sai in ya zama kasuwa ce, an tararin minkum, daga yarda tsakanin ku, ka bai mutum riba da daɗin rai. Wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce kar ku kashe kanku ma, bil tikami ma yuzi ila halakiha, da aikata abin da ke kai mutum ga halaka rai, ayyan kana ko menene, a duniya ko lahira, bi qarinatan, da ribanyawa. Inna Allah kana bikum, Allah ya zamanto da ku rahima, mai jin kai, fi man ihi lakum min zalika, da ya hana kar ku kashe kanku.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan abin da aka hana, udwanan, dan ƙetare iyaka daga halal zuwa haram, wa zulman, da zalunci. Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, asannu za mu shigar da shi wuta.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce wa kana, ya zamanto zalika, wannan sa mutum wuta, ala Allah, ga Allah, yasiran, abu ne mai sauƙi.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in tajtanibu, in kun nisanci kaba'ira, manyan zunubi, ma tunhauna anhu, abin da ake hana ku. Hiya ma warada alaiha, ita ce abin da ya zo akan ta wa'idun, alƙawarin azaba, in kun bar wannan babban laifin wanda ake kashe mu a kan kamar kashe rai, wasu na kamar zina, wasu sirqatu kamar sata. Wa an ibn Abbas ya ce malamin Abbas ya ce ila sab'a mi'a aqrab, su 700 sun yi kusa. Babban zunubi wanda in kun tuba sai a gafarta muku, su in ba ku tuba ba a gafarta. Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunuban naku in kun bar manya. Wani da kirku mu shigar da kuma da kalan mu shiga wadda take karima, kyauta, huwa aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce wala tatamannaw, kar ku yi burin ma farrada Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, abin da Allah ya fifita da shi junan ku da juna na wajen dukiyar duniya, bi yadda yuwaddi zalika ila ta'assud wa tabagud, dan wannan kare ba da ku ga hasada ko hushi da juna. Allah ya ce lil rijali nasibun, maza suna da rabon lada ne makatasabu, daga abin da suka aikata na yaƙi da riƙon gida da biyan sadaki da ɗaukar haƙurin zama da iyali. Allah ya ce walin nisa'i nasibun, mata ma da rabansu na lada mai makatasaban, daga abin da suka aikata na biyan arme da kiyaye gabansu da tarbiyyar iya da share gida da ladabi da biyar arme. Allah ya ce an gane ko? Yawa, Allah ya ce mata ma da rabansu, maza ma da. Nazalar aya ta sauka lamma qalat Ummu Salma, lokacin da Ummu Salma ta ce laitana kunna rijala. Ummu Salma matar Annabi ta ce da man mu maza ne, wanda jahida mai yaƙi, wa kana lana min al-ajr misl ma rijal, ta ce a ba mu lada yadda aka bai maza. Allah ya ce was'alullaha min fadli, mata ku roƙi Allah lada ya ba ku, mahatajtum ilaihi yu'tikum, abin da kuka ba ta ba ku yake yi ko da ba ku je ba yaƙi. Inna Allah, ku tabbata Allah kana ya kasance bi kulli shay'in, ga komai, alima, masani.
ولكل جعلنا
Ita Ummu Salma matar Annabi sai ta gani musulmi su tafi yaƙi a kashe wasu, wasu su zo, wasu su tafi, wasu su zo, ana ce ai wani yayi shahada. Ta ce kawai da man nima namiji. Allah ya ce ku je ku roƙi Allah ladar da nake bai maza in ba
Allahu Akbar.
ku. Yaƙin ku bin arme kawai. Eh, duk abin da mace ta roƙa Allah ba ta ladar zai, amma in ta bi miji, ta bi Allah, ta bi Allah. Ƙwarai fa, Allah ya sa mu dace. Wali kullin da
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce wali kullum min ar-rijali wan nisa'i, na ga kowa maza da mata, ja'alna mawaliya. Allah ya ce mun sa masa masu biya, su ne asibai. Yau dauna ana bai asibai mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka bari, wal aqrabu, da makusatan su daga dukiya. Wallazina aqadat aymanukum, da wanda alƙawarin ku ya kulla tsakanin ku da ku da su kun rantse. Kun gane ko? Allazina ahadtumuhum fil jahiliyyati ala nusrati wal irsi.
Wanda kuka yi alkawari da su kan Qur'ani ya zo cikin jahiliya bisa taimakon juna da gadon juna. Allah ya ce fa atuhum nasibahum, ku ba su rabansu daga gado, shine sudusi. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance ala kulli shay'in ga komai shahida, mai shaida, muttali'an mai gani. Wa minhu halukum, Allah yana daga sanin shi ganin halin ku, mansubun bi qawlihi. Yace wannan magana ta wasiyar gado da wanda ba dan uwa ba, ayar Qur'ani ta shahi. Babu gado tsakaninka da wanda ba dan uwanka ba ko musulmi ne. Gado sai wanda dan uwanka ko miji, an gane ko? Ko kuma mata. Yawa su kaɗai ake gado a yanzu a musulunci. Babu gado tsakanin wani abokinka ka ce in na mutu ka gadan, in ka mutu in gaje ka, wannan babu shi. Allah ya ce ulil arhami ba'aruhum aula bi ba'arin, wanda suke da zumunci shashen su shi ya dace da shashe a cikin littafin Allah daga maganar gado. Allah ya ce arjalu qawwamuna, maza su ne abin salladawa alal nisa'i ga mata, yu'addibuna hunna, su sa matan ladabi, wa ya'khuduna ala aidihinna, su kama hannun matan su sa su hanya, dan maza sun yi su hankali. Bima farallahu bihi ba'arahum, da abin da Allah ya fifita shashen maza ala ba'arin, bisa shashen wasu matan, wasu matan sun yi wasu mazan. Wa bima anfaqu, da abin da su mazan suka ba da na dukiya, min amwalihim, daga dukiyarsu ta sadaki. Allah ya ce fasalihatu, managartan mata, qanitatun, masu biyar arme, hafizatu lil gaibi, masu kiyaye kansu, bima hafizallah, da abin da Allah ya ce a tsare. Wallati takafuna nusuzahunna, Allah ya ce matan da kuke tsoron kausasar halinsu, fa'izuhunna, Allah ya ce ku musu gargaɗi. Idan ba ta gargaɗi ba, wahjuruhunna, ku kaurace musu gurin kwana. Idan ba su gargaɗi ba, fil maraji'i, a gurin kwancin, wadribuhunna, a buge su darban gairu mubarrihin, amma bugo ba mai ciwo ba. Wa in lam yarji'na bil hijrani, idan ba su kaurato ba suka komo hanya da an kaurace musu gurin kwana. Fa in ata'anakum, Allah ya ce idan matan ku sun bi ku biya ta Allah, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nema musu wata hanya ta bugo ko kuma zalunci. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance aliyyan maɗaukaki, kabira mai girma. Fa hazaruhu, ku kiyaye Allah, an yu'aqabakum, kare muku uquba, in zalamtum wa in kun zalunci.
Allahu akbar.
An yi ruwaya.
أنه جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه
وسلم. Ya ce wani mutum ya zo gurin ma'aiki mai tsira da amincin Allah.
قال: يا رسول الله.
Sai ya ce, ya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sahabi ya zo gurin annabi ya ce, annabi, matata an wani zai shafa ta batta kwaɓe hannu. Annabi ya ce, yo sakatama. Ya ce, annabi, son ta nake. Ya ce, yo riƙe kayanka. Kun san hikimar shi? In ka ce ta yi zina ba shaidu, bulala 80. Amma sai ya ce matata in za a taɓa ta bata kwaɓe hannun kowa. Annabi ya ce sakata, ya ce son ta nake, ya ce riƙe ta. Yau bai ce ba ta yi zina ba dai shari'a ta kama shi. Masani ne kenan. Kenan malami ne ya zo mas'ala gurin malam. Ya ce annabi, matata in za a shawa ta bata kwaɓe hannu. Ya ce yo sakata mai, ya ce son ta nake, ya ce riƙe ta. Yau to ka gani mana. Yau an ce zina sai mutum huɗu sun gani. Shi ko shi ɗaya ne, to magana shi ya faɗi. To ka gani in kuma ya faɗi sai ya rantse da Qur'ani sau huɗu. Ɗaya ta biyar kan nan a amshi shaida. Kuma ya zama li'ani tsakanin su. Kuma lau arman da yake gudu ya mutu kuma ya mutu.
Allahu Akbar.
Shi ko yana son ta. Me kace?
خوفا عليه بأنه إن طلقها اتبعها.
Ya ce iya tsoron kar ya sake ta, ta tahi komai ya kai, ya kai kawo zuwa gidan.
وفسد هو أيضا معها.
Ya ce shi kuma sai ya ɓata al'amarin.
فرأى ما في دوام نكاحه.
Sai ya gani abin da ke cikin dawamar arman shi.
من دفع الفساد عنه.
Daga ijewar ɓanna daga shi.
مع ضيق قلبه أولى.
Tare da kuncin zuciyar shi, shi ya yi.
فلا بد للرجال من تحمل المكاره.
To kuna ji fa. Maza idan ba ka iya ba dangana, ku ɗau haƙurin abin da ba kwa so. Ba sai ka saki ba sau uku ka zo ka ce saki ɗaya kai ko biyu. Tun da ka san ba ka iya ba haƙura, ɗau haƙuri ta riƙa ma azaba ko. Ayo, ayo, ya za ka yi mana. Yau da arman ya lalace a koma a zauna, ai gwada kai haƙuri. Ya ce ku ɗau haƙuri da cutar da za su muku idan ba ku iya ba haƙuri.
إلا أنه لا ينبغي للمرء أن يكون ديوثا.
Ya ce amma bai kamata ba mutum ya zama ba shi kishi. A yau eh mana, in za ta tahi raka ta. Eh mana, in za mu unguwa ka ce yau mi nake yi.
Yau na yi tahiyar wuri ma balle zaki unguwa mu tayi kawai. Da ta zo ku yi faɗa. Da ta zo ku yi faɗa ba da ka raka ta ai ko? Ka riƙa cewa ta ina kika je, ina kika ka ɓata rai. Yau wala ka raka ta ku tayi a yi irin na mushina madan da mushi ai ya ila.
Allahu Akbar.
Me kace? Ma'aikin ya tsira da amincin Allah ya ce. Ya ce dukkan kowa makiyaya ne.
Kullukum mas'ulun 'anir ra'iyya.
Kowanne za a tambaye shi abin da yake kiwo.
Na'am. Wa qala aidan.
Annabi ya faɗi Allah.
Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin.
Ya ce duk macen da ta mutu mijinta ya sami yarda da ita.
Dukhilat aljanna.
An shigar da ita aljanna.
Wa ayyuma imra'atin la, na'am, ayyuma imra'atin.
Duk wata mata.
Na'am, la tu'zi imra'atin zawjaha fi dunya.
Ki kar ka kula, kwantar hankalin ka. Ya ce mace ba ta cutar mijinta a duniya.
Illa qalat zawjuhu min al-hur al-ini.
Sai matan ki na 'yan aljanna sun ce.
La tu'zihi.
Kar ki cutas.
Qatalaki Allah.
Allah la'ance ki.
Fa inna ma huwa indaki dakhilun.
Gare ki bako ne.
Yushaku an yufariqaki.
Ana gaugawar ya rabu da ke ya zo gurin mu.
Na'am, qala nabiyyu alaihi salam.
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce.
Li Aisha radiyallahu anha.
Yana wa Aisha magana, Allah ya yarda da ita.
Ayyuma imra'atin tu'zi zawjaha.
Ya ce duk matar da take cutar miji.
Bilisaniha.
Da baki.
Illa ja'ala Allahu lisanaha yawmal qiyamati.
Sai Allah ya sanya harshen ta ran tashin kiyama.
70 zira'an.
Kamun 70.
Thumma aqida khalfa unuqiha.
Sai a kulla harshen a bayan wuyanta.
Ya Aisha.
Ya ce ke Aisha.
Ayyuma imra'atin tusalli li rabbiha.
Dukkan wata macen da take sallah dan Allah.
Wa tad'u li nafsiha.
Ta wa kanta addu'a.
Na'am. Wa tad'u li zawjiha.
Kuma kan nan daga baya ta wa miji addu'a.
Illa daraba bi salatiha wajhaha.
Sai a buga fuskarta da sallar ta, ta ce ba a son sallar.
Hatta tad'u li zawjiha.
Sai ta wa miji addu'a da fari.
Thumma tad'u li nafsiha.
Kan nan ta wa kanta addu'a.
Allahu Akbar. Allah saka da alkhairi.
Ya ce ke Aisha.
Wa ayyuma imra'atin jaza'at an maitiha.
Ya ce duk macen da ta yi kashin haƙuri dan an yi mutuwa.
Fawqa salasati ayyam.
Sama da kwana 3 miji ya ga ganin ki ganin fuskarta, wai uwarta ta mutu ko ubanta.
Ahbada Allahu amalaha.
Allah ya ce duka aikin ki banna so, kaka miji ya kula da ke ki ki kula wai dan uwarki ta mutu ko ubanki.
Ya Aisha.
Ke Aisha.
Wa ayyuma imra'atin nahat ala maitiha.
Ya ce duk macen da ta yi kuka a bisa an yi mutuwa.
Illa ja'ala Allahu lisanaha 70 zira'an.
Sai Allah ya ja sa an ja harshen ta kamu 70.
Wajarat ila nari.
A ja ta wuta.
Ma'a man tabi'aha.
Tare da wanda ya bi ta suna kuka.
Ya Aisha.
Ya ce ke Aisha.
Ayyuma imra'atin asabatha musibatun.
Ya ce duk matar da masiba ta same ta.
Falatamat wajhaha.
Ta bugi kanta.
Wa mazzaqat siyabaha.
Ta cire riga.
Illa kanat ma'a imra'ati Lutin.
Sai an gama ta da matar Annabi Lutu.
Wa Nuhin fin
Da matar Nuhu an kai su wuta.
Na'am, wa kanat Asiyatu.
Asiya ta kasance.
Wa kanat aisatun min kulli khairin.
Ta zamanto mai ebe kamana daga alheri duka.
Wa kullu shafa'atu, na'am, wa kullu shafa'atun shafi'un yawmal qiyamati.
Ta yi mai kamna daga ceton dukkan masu ceto in kiyama ta tashi.
Na'am, ya Aisha.
Ya ce ke Aisha.
Wa ayyuma imra'atin zarat al-maqabira.
Ya ce duk macen da ta ziyarci makabarta.
Illa la'anaha Allahu ta'ala.
Sai Allah ya la'ance ta.
Wa la'anaha kullu radibin.
Kowane ɗanyen icce ya la'ance ta.
Wa yabisin.
Da bushashe.
Hatta tarji'a.
Sai ta komo gida.
Fa iza raja'at ila manziliha.
Idan mace mai ziyarar kaburra ta komo gida.
Kanat fi ghadabillahi wa
Tana cikin hushin Allah da hukuma.
Ila al-gadi.
Har gobe.
Fa in matat min waqtiha.
In ta mutu wannan lokacin nata.
Kanat min ahli an-nar.
Ta zama daga cikin 'yan wuta.
Ya Aisha, ijtahidi summa ijtahidi.
Annabi ya ce ke Aisha, ki ƙoƙari ki ƙara ƙoƙari.
Fa inna kunna sawahibatu Yusufa.
Ya ce kowa mata ku ne 'yan uwan Annabi Yusuf.
Wa qanitatu Dawud.
Ya ce ku ne masu ɓanna
Wa na'am, wa fatinatu Dawud.
Ya ce ku ne ku kwatanci annabin Allah Annabi Dauda.
Wa mukharijatu Adam min al-jannati.
Ya ce ku kuka hudo kakanku Annabi Adam daga aljanna.
Wa asiyatu Nuhin wa Lutin.
Ya ce ku ne kuka saba Annabi Nuhu, ku ne kuka saba Annabi Lutu.
Na'am, ya Aisha.
Kuna ji ko? Laifin da mata ne suka yi na da Annabi yake tunawa Aisha. Ya ce ke Aisha.
Na'am, ma zala Jibril yusini fi amrin nisa'i.
Ya ce Jibril bai gushe ba na mun wasiya cikin al'amarin mata.
Hatta zanantu annahu sayuhrimu talaquhunna.
Har sai da na tammata ko za a haramta a yi saki.
Na'am, ya Aisha.
Ke Aisha.
Ana khasimu kulla imra'atin.
Ya ce ni ne mai neman haƙƙin kowace mata.
يطلقها زوجها.
Da miji ya sake ta.
نعم، يا عائشة.
An gane? Duk wanda miji ya sake ta, Allah, Annabi ya ce ni zan nema mata haƙƙinta in kiyama ta tashi. Amma min gairi ma ba'asin, in ba wani ne.
Allah saka da alkhairi.
Kun gane? Eh, kar ku riƙa saki. Abgharul halali ila Allah at-talaq.
Allahu
Mafi abin da Allah yake hushi na halak sakin mace. Allah bai son saki. In ku yi arme, amma kar ku saki. Da yawan nan matan marasa kirki sa suke a samu gafara. Ku ɗau haƙuri da su. Allah gafarta wa mace.
Allahu akbar.
يا عائشة.
Ya Aisha.
وما من امرأة تحبل من زوجها.
Babu wata macen da ta yi ciki da arme.
حين تحبل.
Lokacin da ta yi ciki.
إلا ولها مثل أجر صائم.
Tana da lada kamar ta mai azumi.
نعم، صائم بالنهار.
Azumin rana.
وقائم بالليل.
Ya kwana sallah.
الغازي في سبيل الله.
Mai yaƙi don Allah.
وما من امرأة
Kuna ji ko? Duk macen da ta yi ciki a gidan miji.
Na'am.
To, tana da ladar mai kwana sallah, tana da ladar mai wuni azumi, mai tahiya yaƙi.
Allahu akbar.
Har ta haihu wannan ladar rubuta mata ake ba wasa.
Allahu akbar.
يا عائشة.
Ya ce ke Aisha.
ما من امرأة أتاها الطلق.
Ya ce duk macen da naƙuda ta zo mata.
إلا ولها بكل طلقة عتق نسمة.
Ya ce tana da dukkan naƙuda ladar wanda ya iyauta bawa.
وبكل رضعة عتق رقبة.
Ya ce kuma tana da ladar wanda ya iyauta bawa a duk ɗanta in ya sha nono ya saki.
وأيما امرأة خففت عن زوجها من مهرها.
Ya ce duk macen da ta kawo sauƙi ga mijinta daga sadakinta.
إلا كان لها من العمل حجة مبرورة.
Aiki da za a rubuta mata ladan aikin haji karɓaɓɓa.
Allah saka da alkhairi.
Da umra wadda take karɓaɓɓa.
Allahu akbar.
وغفر لها ذنوبها.
Allah ya gafarta mata zunubanta.
حديثها وقديمها.
Tsohon zunubi da sabon zunubi.
سرها وعلانيتها.
A zunubinta na waje wanda aka sani da wanda yake ɓoye.
نعم، عمدها وخطأها.
Zunubin da ta yi da gangan da zunubin da ta yi da kuskure.
أولها وآخرها.
Zunubinta na farko da zunubinta na ƙarshe.
وأيما امرأة إذا كان لها زوج.
Ya ce duk mace in ya zamanto tana da miji.
فصبرت على أذى زوجها.
Ta ɗau haƙuri mijinta yana cutarta.
فهي كالمتشهدة.
Kamar tana murƙashi cikin jini.
في سبيل الله.
An kashe ta saboda Allah.
وكانت من القانتات.
Ta zamanto daga cikin masu biyar Allah.
الذاكرات.
Masu ambatan Allah.
المسلمات.
Masu miƙa wuya ga tauhidi.
المؤمنات.
Masu imani da Allah.
التائبات.
Masu tuba daga zunubi.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi.
Ko ji lada ko? Sai dai wuya. Amma
Nan da nan suke bata aiki.
An yi hikaya wani tsohon malami iya tafiya gehen korama. Sai ya ga wani yaro iya alwala, iya kuka. Sai tsohon ya ce, "Kai yaro, me kake wa kuka?" Sai yaron ya ce, "Qara'atu da Allah.
Akaramakallah.
Na karanta Qur'ani. Hatta ji'tu.
Na'am.
Har na zo gurin wannan ayar. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku kiyaye kanku da iyalinku daga wuta. Sai na ji tsoron kar Allah ya sa ni wuta." Sai tsoho ya ce, "Kai yaro, ai kiyayye ne." Ya ce, "Kar ka ji tsoro, ko yara ai ba a sa ku wuta."
Na'am.
Sai tsohon ya, yaron ya ce, tsohon ya ce wa yaron, yaron ya ce wa tsohon, "Kana da hankali?" Ya ce, "Baka ganin mutane in sun kunna wuta, in za su yi dahuwa, farko ƙaramin ice suke sawa, sannan su ɗora babba?" Tsohon sai ya fashe da kuka. Inna sabiya. Ya ce tsoron wannan, tsohon ya ce yaron nan ya yi tsoron wuta. Ya ce, "To mu manya kaka za mu?" Ya ce, "Ku lura masu hankula.
Amin.
Me yasa kai baka kukan kanka wanda aka jingina da wuta? Ga mutuwa ta hau a bisa wuyanka.
Ga makabari ne masaukinka. Yau kiyama ce matsayarka. Masu rikici da kai kwa ƙarfi gare su. Mai shari'a kwa mai tilastawa. Mai kira kwa Jibrilu ne ba ka iya bacci a banna zuwa. Eh, mai ƙarfi zumin raba wanda Allah ya ce mishi kakkarwa. Jibrilu za a ce ki kasa zo da wani. Kamar kai ko dubu duk sai ya ɗauko ko in kuka je. Sai kuma ina ibada. Me kace? Kasan Allah ko wuta ne. Masu tsaron wuta ko zamaniyawa ne wanda ba a halicce su ba da rahama ta dama. Tun da suke ba a taɓa ba halittarsa da tausayi ko jin kai. Daman ba a halicce su ba da shi. Tun da suke ba su taɓa ba wanda ya taɓa dariya a cikin.
Allahu Akbar.
Da ɗayansu zai leko duniya, duk ciyawar da take duniya sai ta bushe. Eh, su wasan sun zama masifa hallaka ne. Tun da suke ba taɓa dariya, saboda Allah ya halicce su da hushi. Da hushi, hushin Allah. Me kace?
Allah kare mu.
Ya ce kai faɗan adam baka haƙurin zahir rana. Ya ce kuma kaka za ka ɗau haƙurin cizon macijiyar wuta da kunamu. Wal iyazu billah. Me kace?
عن عبد الرحمن بن عوف.
An so ga Abdurrahman dan Auf.
أنه قال.
Shi ya ce.
قال عليه الصلاة والسلام.
Mai tsiran Allah da aminci ya ce.
المرأة الصالحة.
Mace managarciya.
خير من 1000 رجل.
Ta hi namiji 1000 malalaci.
غير صالح.
Wanda ba na kirki ba.
وأيما امرأة خدمت زوجها.
Dukkan wata macen da ta wa miji aiki.
7 أيام.
Kwana 7 ba ta saɓawa ba mai gida.
فغلق عنها سبعة أبواب من النار.
An rihe mata ƙofar wuta bakwai.
وفتحت لها ثمانية أبواب.
Min aljanna.
من الجنة.
An buɗe mata ƙofa takwas ta aljanna.
تدخل
Ku riƙa dai ba da kuɗin cewa ne da kirki. Ko kowa bai da san ba da kuɗin cewa ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh mana. Me kace?
تدخل من أي باب شاءت.
Za ta shiga da ƙofar da ta so da ba tare da hisabi ba.
وروي عن عائشة رضي الله عنها.
Ya wadata.
Allahu Akbar.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
وإن خفتم شقاق بينهما.
Wa yaktumuna, suna rihewa, ma atahum Allahu min fadlihi, abin da Allah ya ba su na falalar ilimi ko dukiya. Masu al'ada haka su ne Yahudawa da Nasaru, sun san ilimi na sanin Allah daidai, kuma sun ki wadewa mutane a yi aiki. Allah ya ce wa atan na da kafirina, mun tanada wa masu kafirci da wannan azaban muhina, ma abuci wulakanci.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allahu akbar. Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum, wanda suke ba da dukiyar su ri'a'an nasi, dan mutane su gani kawai.
Na'am.
Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ba dan suna imani da Allah ba, ba dan suna imani da ranar ƙarshe ba, kamar munafukai daga cikin mutanen Makka.
Na'am.
Wa man yakunu shaytanu lahu qarina, wanda Iblis ya zame mishi aboki, yana aiki da al'amarin Iblis kamar wannan. Allah ya ce ba za a karina, abokin shi yayi muni. Allah ya ce wa maza alaihim, me ke kan masu yin aiki dan a gani, law amanu billahi wal yawmil akhir, da sun yi aikin sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ranar lahira, wa anfaqu, kuma suka ba da sadaka, mimma razaqahum Allah, daga abin da Allah ya ba su, da an samu duka.
Na'am.
A samu yaban duniya kuma a samu na lahira. Wa kana Allah, Allah ya kasance bihim da su alima masani, fa yujazihim, za a sakauta musu bima amilu, da abin da suka aikata. Me kace?
قال بعض الحكماء.
Shashin masu hukunci malamai sun ce.
مثل من يعمل الطاعة للرياء والسمعة.
Wanda yake aikin biyayya dan aji dan a gani.
كمثل رجل خرج إلى السوق.
Ya ce kamar mutum ne ya tafi kasuwa.
وملأ كيسه حصى.
Ya cika kyas jikka da tsakuwa.
فيقول الناس ما أملأ كيس هذا الرجل.
Sai mutane suna ce kai, wannan kyas ɗin nashi a cike yake da kuɗi.
Wala manfa'ata lahu siwa maqalatin nas.
Kaga wannan tsakuwar ba ta sayan ko kosai, sai dai a riƙa ce mishi mai kuɗi.
Walau arada an yashtari bihi shay'an.
Da ya niyyar ya sayi wani abu ɗan ƙarami da wannan koda kanwa ce.
La yudi lahu shay'un.
In ya ba da tsakuwa ba za a ba shi ba.
Kazalika allazi amala lirriya'i was sum'ati.
Haka nan wanda ya yi aiki dan a gani ko dan a ji.
Na'am, qala Hamidul Lafafi.
Abin da Lafafi ya ce.
Idza arada Allahu halaka mar'in.
An Allah ya niyyar halaka bawa.
Aqabahu bi salasati ashiya'a.
Sai ya mishi ukuba da abu uku.
Awwaluha yarzuquhu al-ilma.
Na farko sai ya bashi sani.
Wa yamna'uhu an al-amali al-ulama'i.
Ya hana shi ga aiki da maganar malamai.
Wasani.
Na biyu.
Yarzuquhu suhbata salihina.
Sai ya arzuta shi abuta da mutanen kirki.
Wa yamna'uhu an ma'rifati huquqihim.
Kuma ya hana shi sanin darajar wanda yake tare da su ɗin, iya musu kallon banza.
Wasalisu.
Na uku.
Yaftahu alayhi babu da'ati.
Kuma sai Allah ya buɗe mashi ƙofar biyayya.
Wa yamna'uhu al-ikhlasa.
Kuma ya hana shi dan Allah, sai ya yi dan a gani.
Wa inna ma yakunu zalika al-mazkuru.
Abin da yake zama haka.
Li khubsi niyyatihi.
Saboda mummunan niyyar shi.
Wa su'u sariratihi.
Da mummunan abin da ya koye.
Li'anna niyyata.
Dan ita niyya.
Law kanat sahihatun.
Da mai kyau ce.
Larazaqahu Allahu manfa'atal ilmi.
Da Allah ya arzuta shi amfanin ilimi.
Wa ma'rifata huquqahu.
Da sanin haƙƙoƙin malamai.
Wa ikhlas al-amali.
Da yin aiki don Allah.
Wa 'ala al-fata an yatakhallasa min ar-riya'i.
Na kan sarmayi ya dage ya yi aiki tsuntsa don Allah.
Fi infaqihi.
Ya ciyatar don Allah.
Wa fi kulli a'malihi.
Da dukkan ayyukan shi don Allah.
Wa yakunu sahiyan.
Ya zamanto mai kyauta.
La shahihan.
Kar ya zama marowaci.
Fa inna shukra al-mali infaqahu.
Ya ce godiyar dukiya ta kyautar Allah, baikon kyauta da sadaka.
Fi sabilillahi.
Saboda Allah.
Allah saka da alkhairi.
Wanda Allah ya bashi dukiya yake fuskokin ku da hannunku. Allah ya ce wa ƴan ka to inna la kana afuwan, Allah ya kasance mai dango mai gafura mai gafara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب ينكرون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا.
To awa annabi salati. Wanda suke da tambayoyi su yi haƙuri sai gobe, amma gobe mu zo da wuri saboda a rarrage karatun, mun yi fashi da yawa insha Allah. To awa annabi salati. A riƙa zo mun da shi har da wancan yau awa annabi salati sha. Mu yi ayatul kursiyu da laqad ja'akum lil ilafi. Allah bai ƙasar mu zaman lafiya da manyan mu da ƙananan mu. Allah ba mu haɗin kai. Allah ka wasu arzikin mu na ƙasa da na sama. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya yi kyau. Yawa yara masu sa reza suna yankawa mutane sirrin inji da Allah sa. Ayi kul huwallahu uku, wani yana barin addu'a ga uwar shi ta lafiya ta bata. Yi alhamdu uku uku. Allah raba mu da jahilci, Allah raba mu da talauci, Allah raba mu da kasala, Allah ba mu zama lafiya, Allah ba mu damuna mai albarka, Allah ba mu kuɗin awo, Allah ya shirye ɗiyanmu, Allah ya shirye matanmu. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wani yana barin addu'a ga uwaye.
Almajirai suna bara addu'a.
A yi wa man yattaqi Allah ya ja'al lahu makarajan kafa uku. Allah ya hudda kasan nan tamu daga ta. Su Ƙara dai alhamdu guda guda. Allah shiri ɗiyanmu, Allah shiri matanmu.
Wani bawan Allah yana bai da lafiya, yana bara addu'a. Allah ya
A yi alhamdu daidai ga marasa lafiya. A yi alhamdu daidai ga ƙasar tamu, Allah ba mu zama lafiya.
Wanda zai tada fitina mai da mishi abin.
A yi alhamdu daidai duk wanda zai tada fitina, Allah shirye shi, Allah ya kare mana shi.
Amin.
A yi alhamdu daidai masu wani musulmi da mugunta, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu zama lafiya.